Ka san girman Allah, ka san Allah, ka san girman Allah, ka san girman shari'ar Allah, kuma kana ƙoƙari iya kokarinka. Yanzu da za a tambaye ka hanyoyi da hanyoyi nawa ake sanin Allah, sai ka ce me? Hanyoyi guda nawa ake sanin Allah da su? Eh? Alkitabu wa sunna hanya ɗaya ce. Alkitabu wa sunna hanya ɗaya ce. Eh? Fitra. Wace irin fitra? Hankali. To me yake da me yake ma hankali jagora? Hanyoyin sanin Allah guda uku ne, ka rubuta. Alkaun wal makin wal qur'an. Hanyoyin sanin Allah: alkaunu wal makinu wal ayatul qur'aniyya, su ne ma sunan nabawiyya. Ma ma'ana alkaunu? Halittar Allah sama da kasa da abin da ke cikinta. Ba wanda ya taba iddi'a'in shi ya halicci sama da kasa, baka isa ba. Ka zo ka tarar da sama da kasa ne, ya za ka ce kai ka halicce? Allah ya ce shi ya halicci sama da kasa fi sittati ayyamin wa man masana min lughubin. Ba wanda ya taba iddi'a'in shi ya halicci Allah, ya halicci sama da kasa, sai a bar bawa Allah shi ya halicci sama da kasa. To abubuwan da ke cikin sama da kasa din sun isa su tabbatar mana cewa Allah shi kadai ne, kuma ya isa shi ne kammalallen sarki. Hadha huwa al-kawn. Al-makin af'aluhu, ayyukan Allah madaukakin sarki. Bayan an halicci sama da kasa din, abubuwan da ke faruwa cikin sama da kasa din shine af'alullahi subhanahu wataala, da kwarewanku da kame-kamenku da menene, sai Allah ya turo muku ambaliyar ruwa ku rasa yadda za ku yi. Ambaliyar ruwa ne, iska ce, guguwa ce, zafi ne, menene, wayannan abubuwan da suka fi ƙarfin dan adam. Makki da kenan, ayyukan Allah kenan da ke nuna cewa Allah shi kadai ne a cikin mulkinsa. Abin da ya ce zai faru ba wanda ya sai ce a'a, abin da ya ce a'a ba wanda ya sai ce i. Waɗannan da su ake sanin Allah. Sa'an nan na uku, Alƙur'ani, an-nusus shar'iyya, alkitabu was sunna. Limadha alkitabu was sunna? Aka ce hankali kadai bai isa ya ma jagora ka san Allah ko ka kai daidai ba. Me yasa? Yace duk kaifin ganinka, duk kaifin ganin mutum da idon shi, ya shiga cikin duhu yana gani? Yana gani? Sai an kawo masa mai haske tukun ya gani. Duk kaifin ganin ka ka shiga duhu da kai da makaho duk ɗaya kuke. Ba haka ba ne ba? To shi yasa sai an kawo ma haske ya haskaka ma idon ka sai idon ka ya gani. Shi ne aka ce duk ƙarfin hankalin mutum ba zai iya shirar da shi zuwa daidai ba, sai shari'a ta zo ta nuna masa ga yadda za yi, ga abin da yake, ga abin da yake daidai. Duk kaifin hankalinka shi shari'a ta haskaka maka hanya, in ba ka ba shirme za ka yi. Alaysa kazalik? Hal min hujjatin fi hadha? Akwai dalili akan haka? Duk ƙasashen Turai baki ɗaya ina ne ba su kai ba na cikin ci gaba da komai da komai, da yake hankulansu kadai suke tunane da su, ba haske na shari'a. Wallahi tallahi ba ta lokacin mai suke yi. Za a zo ranar da su da kansu za su yi itirafi. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazartuha alam yatikum nadhir. A'a, mai gargaɗi bai zo mu, ai wannan mai gargaɗi ya zo mishi nan ba hanyar sa bace. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzala min shay'in in antum illa fi dalalin. Ya da hankulan su aka ce fi dalalin kabir. To sai su kada baki da kansu su ce wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. A ce lokacin nan suna tunane ne da hankalin su, babu hasken da zai zo ya haskaka ma ido ya gani. Duk kaifin ganin ido in ba haske, in ya shiga cikin duhu da shi da makaho duk ɗaya ne.
Sai an kawo masa haske, ya duba idon, ya fuskanci idon, sai idon ya gani. Haka duk ƙarfin hankali sai nassosin shari'a su za su nuna masa ga daidai ga abin da ba daidai ba. To sai duniya ta kasu kashe biyu. Ga Turai ba tunanin da ba sa yi, ba abin, amma suna cikin shirme suke. Ga musulmai kuma suna cikin haske, amma suna kwanci suna bacci, suna kwanci suna bacci. Duniyar nan sai da ta shekara 1000 tana hannun musulmai, ba wanda ya ga tashin hankali ba. Lokacin ma ba a kirkira AK-47 ba. Suwa suka kirkiro AK-47? Suwa suka kirkiro kare dangi? Suwa suka kirkiro? Duk turawa ne suka kirkiro. Musulmai ba su damu. Musulmi takobi ne kawai, takobin ma da ka'idoji ake maka, ba haka ba ne ba? To shi yasa yanzu duniyan nan baki ɗaya, wannan addini da kake riƙe da shi, za ka yi riko da shi ne kanka, ba wasanni ba sakaci, saboda wata rana Turai kansu sun zo suna neman inda yake. Ba wai dan musulmai na da ƙarfi ba fa. Musulmai shekara 1000 duniyar nan na hannunsu, tattalin arziki da menene da menene da menene, komai da komai. Wannan matsalan watilka ayyam nudawiluha bainan nas, wannan matsalan ta zo ta ƙwace a hannunsu. Ba ƙarfin tattalin arziki, ba technology, ba kere-kere, amma duk ƙarfin da aka fi su ana nuna musu, wa ya taba shiga zuciyarsu ya raba su da imaninsu? Wannan ba wanda zai iya yin wannan, ba wanda zai iya yin wannan. To saboda ni talaka ne, ina neman mafita, dole in sha wahala. Kai talaka ne, wane ne, wane, duk sa'an da wani zai ga kamar yana da mafita, wani baya da shi, to mas'alar za ta sha wahala. Sai ran da aka zo baki ɗaya kowa na neman ina mafita, lokacin ba wanda zai yaudari kanshi. Za a zo duniyan nan za ta dawo da turawan da bakakin da asa, duk duniya ana nema da ina mafita, kowa ya shiga tashin hankali. Lokacin za a binciki duniya kakaf, ba inda za a ga mafita shi addinin musulunci. To lokacin ya kace sai ya zukuru ni qaumi idza jadda jidduhum wa fi lailatin zalma'i yuftaqadu al-badru. Sai yazkuruni qaumi idza jadda jidduhum wa fi lailatin zalma'i yuftaqadu al-badru. To a lokacin kowa baki ɗaya mafita yake nema, al'amari ya ishi kowa, kamar yadda aka ba da labari as-sadiqul masduq, tsayuwar alkiyama za ta yi tsanani, kowa yanzu so yake a ina mafita. Akwai bambanci tsakanin bature da bakin mutum da wane ne da menene da musulmi da kafin dan adam, duk baki ɗaya kowa ya shiga matashin hankali, ina mafita ake yi. Da an ce ga mafita sai a sheka aje, ya ce a'a, to aje ga mafita aje a'a, har sai an je ina, sai in an je inda mafitar, eh, sai an je ina waje inda mafitar take, to nan ne za a samu mafita. Haka wannan addinin wallahi Turai da komai da kowa da Turai za a zo, kowa al'amari ya ishe shi, yanzu ba zancen kaza, duk abin da muka yi mun kasa, mafita ake nema. To duk duniya za a bincika a gani ba mafita sai addinin musulunci. Lokacin za a je ana neman ina addinin musulunci. Shi yasa gwargwadon abin da za ka riƙe, ka riƙe kai ma ka kare addinin musulunci, za ka taimaka ma duniyan nan ran da za ta zo tana neman mafita, kai ma ka taimaka, tunda ka yi karatu, ka karantar, ka kula da addinin, ka yi riko da shi kankan, ka yi menene da menene da menene, kai ma za ka taimaka kenan. An fahimta? Hanyoyin sanin Allah guda uku ne: alkaunu wa takwin wa shar. Alkaunu dai kowa ya ga abin da Allah ya halicci sama da ƙasa, duniya baki ɗaya, ba wanda ya taba ikirarin. Kuma koma kowa ne ya kalli sama da ƙasa, kai iya kallonka ba fila da tarki sama, babu injiniyan da zai gini nan zuwa duba faɗin masallacin nan, filoli nawa aka sa yarki, filoli nawa ne duniyar, kai iya kallonka hakka tafi ba abin da yake riƙe da ita. In kaga gini ya tsaya haka, ko an sa masa fila, ko an sa masa mai ta sama, an sa masa kugiya an riƙa, ba kugiyar da aka riƙe sama da ita, babu filar da ta haka Allah ya halicce ta tsaye. Ba haka ba ne ba, duk iya tafiyarka. Haka kuma wa'annan halittar da Allah ya halicce su. To mu je wannan mas'alar ne. Babu takbira ayyaman tashrik ko?